Idan kuma Allah ya sa kuka yi aure, to ku yi rayuwar aure ta gidan miji tun daga farko, irin yadda kuka je Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna da Nana Khadija da Nana Aisha, Nana Hafsa, Nana Maimuna, Nana Safiya, Nana Juwairiya, Nana Zainab, Nana Zainab, Nana Ummu Salama, Nana Ummu Habiba. Duk waɗannan matan na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, in ka ji irin yanayin zamantakewarsa da su, da haƙuri da wahalar da suka sha a rayuwa, kuma ba su ba da kunya ba. Har sun kai lokacin da Allah ya musu alkawarin idan suna son duniya za a ba su duniyar, umarti kunna, Allah zai ba su duniyar. Kuma Allah bai ce idan sun zaɓi duniyar za su shiga wuta ba, a'a, za a ba su duniyar su more, su dai za su bar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda nan ba daɗin duniya. Amma dukkansu suka ce sun zaɓi zama a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a sha wahala tare da su, a gina al'umman nan. Haka suka yi haƙuri. Zaman gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin nan zama ne na haƙuri da sadaukarwa, ba zama ne na jin daɗi da yalwata da abin nan da samun fantamawa irin yadda ake so ba. Kowace mace kuma a duniya tana son jin daɗi, ba su samu wannan ba, amma haka suka haƙura. Waɗansu su 'ya'yan 'yan gata ne, waɗansu su su karan kansu 'yan gata ne, waɗansu su masu kuɗi ne, amma kuɗin nasu da na iyayensu duk ya ƙare a hidimar gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha ta zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam da dukiya wanda babanta ya bata, saboda da babanta yana da dukiya. Farkon zuwan su Madina lokacin dukiyarsa tana nan, ta taɓa ɗaukan kuɗinta da kanta ta biya kuɗin mutum lokacin da ake neman ‘yanci wa Barira, ita ta biya da kuɗinta. Amma daga baya wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo gidanta ya ce akwai abun karyawa, ta ce babu. Ai in tana da shi ba za ta hana manzan Allah ba, irin tsananin son sa da take yi. Cikin matansa wanda suka rasu daga farko farko, Zainab bintu Huzaima Ummul Masakin, tana da kuɗin da ita da kanta ta ɗaukewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ta dafa abinci duk a ɗauka ana rabawa miskinai waɗanda suke waje da waɗanda suke masallaci Ahlus sufa. Ta zo ta rasu da dukiyar da Nana Khadija da take da ita, amma ta yi haƙuri aka zauna da ita lokacin da aka zo ana cin ganyen dabino, ai ana cin ganyen sidir, ganyen magarya, a ci a sha ruwa a yi haƙuri, saboda rayuwar suna so su taimaka wajen gina al'umma. Suka ce sun zaɓi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ta fi kowa buƙatar a ce ta more ita ce Nana Aisha. Budurwa ce, yarinya ce, lokacin tana cikin ganiyarta, kuma ita aka fara tambaya kin zaɓa? Ai ba ce za a tsine mata in ta zaɓi ta koma gida ba.